Gimbiya, babi na 35. Bismillahirrahmanirrahim.
Murmushi ya saki yana, "Kar ki haɗa kanki da namiji Kishatu. Shi namiji duk abin da ya ado ne ba kamar mace ba. Sai ka faɗa min inda aka ce zunubin ɗa namiji zai aikata da na mace ba ɗaya ba ne. Sai ka faɗa min inda aka ce hukuncin da za a yi wa namiji da mace da bambanci." Dariya Alhaji Nafi'u ya ƙara sawa a daidai lokacin da ya tsaya wajen siyar da ice cream. Ya kashe motar yana, "Kina da kyau Kishatu. Da ba kya bariki za ki samu nagartaccen mijin da zai aure ki. Kin gan ni nan? Wallahi ba a son raina nake neman mata ba. Matata ita ce ta jefa ni a cikin wannan masifar. Shekarar mu 20 a tare ina da kuɗi amma ƙarfi da yaji ta hana ni ƙara aure. Ni kuma ina buƙatar ƙarin auren. Idan na nemi auren wata sai ta san yacce ta wargaza, har duka take zuwa ta yi wa duk wacce na nema. Tun ina nema ɗin ma sai da aka zo ana hana ni, don wallahi har acid ta watsa wa wata Bilki da na so aurenta, na nace ita ma ta nace. Ana saura sati 2 aurenmu ta bi ta har wajen da ta je gyaran jiki ta watsa mata. Ga shi yara na biyar da ita. Ina ji ina gani ba yacce zan yi. Aka kashe kes ɗin. Sai kuɗi na ba wa iyayen yarinyar na fita da Bilkisu ƙasar waje. Amma fuskar ta bata dawo daidai ba. Yanzu duk inda na je neman aure hana ni ake. Gashi ita kuma matar tawa idan na matsa mata da ta bani haƙƙina sai ta ƙaurace min. Ta hau masifar zan cinye ta. Kin san har kuɗi nake bata kafin ta yarda da ni? Faɗa na haɗa mu za ta ƙaurace min, sai mu kusa wata a haka. Kin ga dalilin da ya sa da na gaji na fara neman mata, har sai da ya zame min jiki. Kuma na san ba za ta rasa sanin ina neman matan ba, don yanzu ba na takura ta kamar da. Da dai na mata kishiya gwara na rinƙa bin matan. Kishatu, wannan shi ne dalilin da ya saka nake neman mata, wanda har ga Allah ba a son raina nake nema ɗin ba. Da a ce yau ina da damar auren wallahi da na aure ki. Ke ma kin bar yin wannan barikin. Gaskiya matarka azzaluma ce. Ai haka nan suke wallahi, yayata ma haka take. Tana da bala'in son kai da kishin masifa. Har korata ta yi daga gidanta da ta gano mijinta na nema na. Gashi ta ƙi bari shi ma ya ƙara auren. To Allah ya shirye ku zan ce. Ni dai ina addu'a Allah ya kawo ƙarshen wannan rayuwar da nake, ko don yarana. Ke ma ina baki shawara ki jingina wannan sana'a da kike, don kar a tsofar da ke a banza. Kin ga gwara da ƙwarinki ki yi aure ko? Hmm, ka ce wa'azi kake yi. Yau ka sani dai ka take. Ko to ni ma zan daina, ina da dallelen saurayin da zai aure ni. Jira nake ya gama ginin sa mu yi aurenmu. Murmushi yayi yana zai ba ta gudunmawa kuwa idan auren nata ya tashi. Da haka ya sauka daga motar ya karɓa musu ice cream suka nufi hotel ɗin. Kishatu riƙe ƙirjinta ta yi ta ƙara rusa ihun kuka da ta tuna hirar da suka yi mai tsayi na ƙarshe. Ashe dai tafiya Alhaji Nafi'u zai yi bai sani ba. Ashe dai gawa ne shi bata sani ba. Yanzu ya za ta yi? Wa zai taimaka mata? Wayarsa da ke vibrating a gefen side drawer ya sa ta miƙe a firgice, kamar ƙirjinta zai faɗo. Ta san yanzu ta shiga uku, ta shiga tsaka mai wuya. Mai fidda ita a cikin wannan masifar sai Allah. Don idan ma guduwa za ta yi dole sai an gano ta, wanda gudun tana nufin ita ta kashe shi. Hannunta wani irin rawa yake ta ɗauki wayar Alhaji Nafi'u, sai ta ga Umman Abdul ke kiransa. Sakin wayar ta yi jikinta na ƙara kwasar wani rawan, don gani take matarsa na iya ganowa ita ce ma ta kashe shi. Haka ta ci gaba da kiransa har sai da ta gaji ta ga ta tura masa saƙo. Na san kana can kana rashin gaskiyarka, ai dole ka ƙi ɗaukar wayata. To duk abin da kake ka ji tsoron Allah don Allah yana kallon ka. Kishatu kashe wayar ta yi gaba ɗaya don yanzu yacce za ta fita a cikin masifar nan kawai take nema. Ina ma mafarki take yi ba da gaske take hango Alhaji Nafi'u a kwance cikin jini ba. A wannan gaɓar ba mai taimaka mata sai Aliyu, wanda za ta aura. Hannunta na rawa ta kunna wayarta don kashewa ta yi. Da ƙyar ta shigar da lambar Aliyu da ta haddace a kanta, ba saving ta yi ba. Ya san cewar tana bariki, don rabin kuɗin shi take turawa, kuma duk lokacin da ya tashi neman kuɗi ita yake nema. Filin ma da yake ginawa ita ta siya. Ya yi mata alƙawarin yana gama gini zai je can Nijar neman aurenta. Kiransa take kamar ta shige cikin wayar, sai da ta jera masa kira biyar a na shida ta ji ya ɗauka. Cikin muryar bacci yana magana ƙasa-ƙasa da, "Ya kike kira na da tsakar dare haka?" "Aliyu, ina cikin masifa Aliyu, na yi kisan kai ban sani ba, don girman Allah ka zo ka taimaka min ka kawo min agaji." "Ban gane kin yi kisan kai ba, wa kika kashe?" "Wanda na tafi da shi Abuja da ya bani miliyan 2 nan da na tura maka.
Aliyu, bacci muke, ban san mai ya faru ba, na gan shi kwance cikin jini. Wallahi ban san mai ya faru ba. Ban san wanda ya kashe shi ba Aliyu, ba mai taimaka min a yanzu sai kai. Ba ni da kowa a yanzu sai Allah sai kai. ‘Yan uwana duk mun samu saɓani da su Aliyu, ka zo ka fidda ni a cikin wannan masifar. Daga ke sai shi a ɗakin kuma kika tashi kika gan shi a mace. To idan ba ke kika kashe shi ba waye ya kashe shi kenan? Haba Aliyu, kamar baka san halina ba. Wallahi ba zan iya kisan kai ba, ko furucin da ka ji ina yi wani zubin wallahi iya fatar baki ne. To Allah ya fidda ke Kishatu, iya abin da zan iya cewa kenan. Dama so nake ki dawo na ce miki Asabar da ta wuce aka ɗaura aure na da ‘yar uwata. Yanzu haka ma muna tare. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Aliyu, me nake ji haka? Kisan na yi Kishatu, dan daga yau layin nan nawa sauke shi zan yi. Idan kina da rabon ci gaban rayuwa ko dan gaba ki daina ba wa namiji dukkan yardarki, dan ba namijin da ya san mace karuwanci take idan ba baki uwarsa ta masa ba ya aure ta. Ina saurayi kina da yara uku ga karuwanci kina yi kuma a ƙaramin tunaninki ni ba hannu aka wanke min a kai aka ce na je zan gani ba. Ni ba wani mugun laifin na yi wa Allah ba. Haka kawai sai na aure ki Kishatu. Allah ya kiyaye. A yanzu a matsayina na wanda ya more ki zan ci gaba da yi miki addu'a. Allah ya fitar da ke. Idan ba ki da hannu a kashe shi Allah ya wanke ki. Idan kin fito ki koma wajen uban 'ya'yanki. Wannan sai ya zama izina a gare ki akan bariki ba shi da riba. Kuɗin bariki kuma ba shi da albarka. Aliyu, kar ka min haka. Kishatu ta ce a haukace, a lokacin da ta ji Aliyu ya kashe wayar, kamar an soke ta da kibiya a ƙirji haka ta ji. Birgima kawai take tana shiga ukunta ta lalace, ta san yanzu ba ta da kowa sai Allah, shi kaɗai zai fitar da ita. Yanzu tana ji tana gani za a saka mata ankwa a kai ta kurkuku. Ƙila ma 'yan hotel ɗin su watsa hotunanta akan ta biyo namiji Abuja karuwanci ta kashe shi. Ba wanda za ta rantsewa ya ƙi yarda. Kuka kawai take kamar ranta zai fita. Tunanin da ya ɗarsu a ranta ya sa ta miƙe da sauri da wayarta a hannu, ta hau neman lambar Rashiƙa, don gani take ita kaɗai ce wataƙila za ta iya taimaka mata. Sanin da ta mata tana da tausayi. Anty Ama kuwa dama ita ta mata baki akan sai ta yi abin da za ta kare rayuwarta a kulle. Sai ga shi kamar ta faɗa da bakin mala'iku, ta yi kisan kai bata sani ba. Sam tunaninta bai bata Anty Ama na da hannu a abin da ya faru ba. Kiranta take tana sintiri a ɗakin. Sai da ta mata wajen miss call 10 a na 11 ta ji muryar Rashiƙa na, "Duk abin da kuke nema na da shi kanku zai koma da izinin Allah. Anty Rashiƙa, ba abin da kike tunani ba ne, ina cikin masifa Anty Rashiƙa. Ba wanda ya rage min a rayuwata sai ke. Kar ki duba abin da na miki Anty Rashiƙa, ki kawo min agaji. Ki tuna wasiyar da Amma ta baku, wallahi ba yaudara a maganata. Anty Rashiƙa, kisan kai na yi." Shiru Rashiƙa ta yi sai da Kishatu ta kira sunanta da, "Ina cikin tashin hankali Anty Rashiƙa, ki taimaka min." Ta nan kuka ɓullo kenan ke da Anty Ama? Abin da ta ce miki ki bugo ki faɗa min kenan da daddare, kin ga sai na fito jikina na rawa sai ku samu ku kashe ni ku huta ko? Na rantse da Allah Anty Rashiƙa da gaske nake miki. Mun daɗe da faɗa da Anty Ama. Tun kulle tan da kika yi da farko da kika kama ta a gidan 'yar aikinki. Anty Rashiƙa, wallahi duk abin da nake yi Anty Ama ke zuga ni. Na yarda na so ganin bayanki amma ki yarda ba har zuciyata ba Anty Ama. Anty Ama ce ta rinƙa zuga ni. A yanzu haka wallahi mun yi kaca-kaca da ita. Da na gano wayo kawai take yi min take karɓe min kuɗina. Ba aikin da take sawa a yi min Anty Rashiƙa. Wallahi ba baki na ɗaya da ita ba. Saurayina na biyo Abuja, daga kwanciya na farka na ga wuƙa soke a cikinsa ya mutu. Ni ma kaina jini ne a jikina, gashi daga ni sai shi a hotel. Ba mai fitar da ni sai Allah, ban san waye ya kashe shi ba. Ban sani ba ko a mafarki na kashe shi Anty Rashiƙa. Na rasa wanda zan kira a daren nan, na tuno kin fi Anty Ama mutunci. Za ki iya taimaka min ba tare da kin duba sharrukan da na yi miki ba Anty Rashiƙa. Gari ya kusa wayewa, ga gawar Alhaji Nafi'u a kwance. Yanzu ya zan yi da rayuwata Anty Rashiƙa, ya zan yi? Kishatu ta ce cikin ihun kuka. Zuwa yanzu Rashiƙa ta fara yadda ba haɗa baki suka yi, da gaske Kishatun take. Dan tana iya jin tashin hankalin da ke muryarta da shashshekar kukan da take kamar za ta mutu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kishatu, a garin yaya kika yi kisan kai? Kin ga illar bariki ko? Kin ga abin da nake ta faɗa miki kika ɗauka tsanar ki ne ko? Kishatu, sau nawa na sha faɗa miki ki daina bin maza ki nutsu ki samu mijin aure. Akan faɗa miki gaskiya kika bar min gidana kika dage da neman mijina. Har kika buɗe baki kike min gorin ai ni ma na yi barikin. Rashin ji ne cikin yarinta Kishatu, ba karuwanci ne ba.
Yauwa gari ya waya. A yanzu gashi a garin bariki kin yi shaye-shaye, kin yi kisan kai, kin ce baki san ya aka yi kika yi kisan kai ba. Anty Rashiƙa, na yi nadamar abin da na yi. Ban taɓa tsanar bariki ba sai yau. Don girman Allah ku taimaka min, ku rufa min asiri, ku zo ku taimaka min. Idan na ce guduwa zan yi za su kama ni. Idan na ce zan ci gaba da zama nan ɗin ma dai ban fita a zargi ba. Anty Rashiƙa, ban san ya zan yi ba. An fara kiraye-kirayen sallah, ƙarfe 7 za su zo su buga ƙofar, ki taimaka min. Kishatu ta ce cikin ihun kuka, tana jin kamar numfashinta zai ɗauke. Hararo kanta a prison da yaɗuwa da za ta yi a duniya akan abin da bata san yacce aka yi ta aikata ba, ya fi komai ɗaga mata hankali. Tashin hankalin da take ciki bai saka ta bi ta kan abin da Aliyu ya mata ba. Har yanzu ta kasa tuna abin da ya faru. Kamar wacce ake buge da guduma maganar Anty Ama ya faɗo mata. Kishatu, kina wasa da wuta. Wallahi sai kin kare rayuwarki a prison, na miki wannan alƙawarin. Kuɗina da kika ɗauka da sarƙoƙina, ko irin su 1000 za ki bayar ba su isa fiddo ki a cikin bala'in da zan saka ki ba. Anty Ama ke ce, wallahi na tuno. Da ke muka yi magana jiya da daddare. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Anty Rashiƙa, wallahi Anty Ama ce ta kashe Alhaji. Ita ce ta ce sai na ta yi min abin da zan kare rayuwata a prison. Wallahi ita ce, Anty Rashiƙa. Ni fa ban gane mai kike faɗa ba. Cikin tashin hankali Kishatu ta hau ba wa Rashiƙa labarin yacce ta kwashe wa Anty Ama sarƙoƙinta da alwashin da ta ci akan sai ta kare rayuwarta a prison. Waye ya aike ki ki kwashe mata sarƙa, matar da ta cire imanin ta tayar? Kin san ba abin da ba za ta iya yi ba. Shakka babu ita ce ta yi abin da ta yi, don ba abin da ba za ta iya ba akan kuɗi. Kin yi kuskure Kishatu, da kin sani baki taɓa mata kaya ba. Akan kuɗin da ba ajiya ta bani ba, take neman rayuwata, ina ga kin taɓa nata. Yanzu ya zan yi, Anty Rashiƙa? Ban san shawarar da ya dace na baki ba Kishatu. A gani na ki fita ki samu masu hotel ɗin. Ki ce bacci kuke kika farka kika ga an caka masa wuƙa a ciki. Idan kika ce guduwa za ki yi, wallahi sai an kama ki kuma ba abin da zai fitar da ke a zargi. Anty, kin manta hotel suna da CCTV kyamara. Ga wani nan ma ina kallo, ko na yi musu ƙarya za su ga komai. Rashiƙa na ƙoƙarin magana Kishatu ta ji ana buga ƙofar. Kamar numfashinta ya ɗauke haka ta zuba wa ƙofar ido. Tana kallo ƙirjinta kamar ya faɗo. Jin macen na magana da harshen Turanci akan ta buɗe ko ta tilasta wa kanta buɗe ƙofar. Don sun fara zargin akwai abin da ke faruwa. Tunda suna iya jiyo ihun kukanta da tana farawa kuma za su daina ji. Ɗakin ta ji yana juya mata, ta yi ƙasa da murya tana, "Anty Rashiƙa, shi kenan asirina ya tonu. Gashi suna ƙoƙarin buɗe ƙofar su shigo." Ki yanke kanki da wuƙa ta hannu Kishatu. Kina ganin su ki yi kansu da gudu ki nuna kina da taɓin hankali. Ƙaryar taɓin hankali kawai za ki yi, ƙila ki samu fita. Kishatu jiki na rawa ta nufi wajen Alhaji. Tana zuwa ta zara wuƙar daga cikinsa ta yanke kanta a hannu ta kwanta filat a ƙasa. Ita ma, a daidai lokacin da suka buɗe ƙofar suka shigo. Da yake arna ne, ihun Jesus suka sa. Kishatu kuwa ta rinƙa wani irin numfashi. Vibrating ɗin da wayata yake ya sa ni buɗe idona a hankali. Tun kan na ɗauki wayar na ga mai kirana na ji gabana ya yanke ya faɗi. Na kalli agogon da ke ɗakina na ga ƙarfe 3:30 na dare. Duk wanda yake kirana a tsohon daren nan ba lafiya ce ta sa shi kirana ba. Alhaji yana wajen Hafsa. Abla ce kawai kwance a gefena. Ganin kiran na ta shigowa ya sa na miƙa hannu na ɗauko wayar. Ganin mai kirana ya sa na wartsake na zuba wa wayar tawa ido. Kamar ita nake kallo, don ban goge lambar Kishatu a wayata ba. Haka ma na Anty Ama. Mamakin kiran da take min kawai nake. Yanzu meye haɗina da ita da za ta kira ni? Ko wani abin suka ƙulla da Anty Ama shi ya sa take kira na a waya? Tunda ƙila sun san idan Anty Ama ce ta kira ni ba lallai na ɗauka ba. Shi ya sa ta saka Kishatu kira na. Wayar riƙe a hannuna na fara tunanin ɗagawa ko akasin haka. Ganin ta kira ni wajen sau huɗu ba kuma ta fasa kira ba ya sa na yi bismillah na ɗaga wayar. Da duk abin da kuke nema da shi kanku zai koma da izinin Allah. Ga mamaki na sai na ji ihun Kishatu. Cikin kuka tana, ba haka ba ne. Ta faɗa min maganar da ya saka ni kusan sakin wayar da wai kisan kai ta yi. Shiru ne maganar tana maimaituwa a kaina. Har na sake duba lambar ta don na tabbatar da Kishatun ce ko dai wata. Na san ita ma tana shaye-shayen. Ko shaye-shayenta ta yi ta kira ni take faɗa min hauka. Ƙila kuma ta nan suka biyo, don idan ta faɗa min haka, tunda ba ni da hankali sai na ce bari na je na same ta. Daga nan sai su kashe ni ba mai sani. Ni kuwa na ce mata ta nan kuka ɓullo don ku kashe ni ku huta ko?
Ga mamaki na sai na ji shashshekar kukan Kishatu na rantsuwar da gaske take kisan kai ta yi. Ita ta daɗe da faɗa da Anty Ama. Ta hau bani labarin abin da ya haɗa su. Zuwa yanzu na fara yarda da maganar Kishatu. Ban san ma yacce aka yi na miƙe tsaye ba, sai karkarwa nake kamar ni ce na kisan. Abin da nake ta gudarwa Kishatu kenan. Da a ce tana jin magana da shawara a lokacin da ta rabu da mijinta ta dawo gidana da ta nutsu, da na san sai ta samu mijin ma da ya fi Alhaji kuɗi, tunda ta fi mu kyau. Amma haka ta dage ta rinƙa amfani da kyawun da take da shi da jikinta, ta rinƙa neman kuɗi. Ƙarshen cin amana har Alhaji ta rinƙa buɗewa ƙafa. Da ƙarfin addu'a nake son binne cin amanar da su biyun suka min. Duk da idan na tuna wani zubin sai na ji na tsani Alhaji kamar me. Duk Kishatu bata ji shawarata ba. Ta dage da bariki. Dan na kore ta daga gidana akan yawon da take yi ta je ta haɗa kai da Anty Ama. Yau gashi ita ma Anty Ama ta gwada mata halinta na son kuɗi. Kukan da take da ihu ya sa na ji tausayinta ya tsirga min. Na ma manta abin da ta min. Don duk lalacewa Kishatu ƙanwata ce, uwarmu ɗaya da ita. Kowane hali ta shiga yau tun da jini na ce dole zan ji ba daɗi. Ko uwa ka ubanka muke da ita a cikin mutane, Anty Ama ce ma nake mamakin halinta. Don gani nake ko wanda ban haɗa jini da shi ba ba zan iya saka shi a gaba har wai na ji zan iya masa abu ba ballantana jini na. Kukan Kishatu da taimakon da take nema a guna ya sa na ji kamar ni ma na yi kukan. Na fara ce mata ga irin ta nan. Ai na daɗe ina faɗa mata ta daina bariki. Yanzu meye ribar ta abin da ta yi? Kuka kawai take tana na taimaka mata. Ni kuwa na yi shiru ina tunanin ta wane hanya zan iya taimaka mata. Ko a garin Kano take ta ya zan iya taimaka mata? Bayan daga ita sai wanda ta kashe ɗin ne a hotel ɗin. Har yanzu na kasa gane yacce aka yi ta ce ba ita ta kashe shi ba. Sai tunani nake yi. Idan ba ita ta kashe shi ba to waye zai kashe shi? Idan har Kishatu ita ma za ta zauna da Anty Ama ƙila ita ma ta iya kisan kai. Sai na ji ihun Kishatu da wani Anty Ama ce ma ta kashe shi. Ta hau bani labarin abin da ya haɗa su. Ban san yacce aka yi na zube a ƙasa ba. Don shakka babu idan har kwashewa Anty Ama gwalagwalai ta yi har da kuɗi to don ta mata abin da za ta yi kisan kan ba zan mamaki ba. Idan har za ta iya yi wa Kishatu haka, ina gani da take son ganin bayana ta ƙarfi da yaji. Take na ji jikina ya kwashi rawa ina zabga salati. Don ni yanzu hararo ta nake ta dawo kaina. Sai na ayyana a ce ta min abin da ni ma zan shiga irin halin da Kishatu ta shiga. Da na shiga uku na lalace. Anty Ama ta fi ƙarfin tunanina. Faɗa na hau yi wa Kishatu ina wa ya aike ta taɓa kayan Anty Ama. Ni nan da take son ganin bayana na ga dan kawai na hana ta kuɗina ne. Da na gaji da bata, shi ne kawai laifin da na mata. Muryar Kishatu na ji cikin tashin hankali tana, an zo ana bugawa na taimaka mata. Shi kenan asirinta ya tonu. Yarfa hannu kawai nake ina tunanin yacce zan taimaka mata. Sai dabarar ta yi abu kamar mai taɓin hankali ya faɗo min. Na faɗa mata haka da sauri sai na ji ta kashe wayar. Haka na rinƙa sintiri a ɗakina hawaye na zubo min. Har ga Allah na ji tausayin Kishatu. Idan har suka ciro CCTV ɗin kamar yacce ta faɗa suka ga komai babu mai fitar da ita. Idan har Anty Ama ce ta yi abin da Kishatu ta kashe wanda take tare da shi don kawai ta kwashe mata kuɗi da sarƙa, na yarda. Ba na biyan Anty Ama a rashin imani. Ni yanzu ban san bala'in da za ta jefo min ba, ban san kuma ta inda za ta ɓullo min ba. Hawaye kawai nake ina kiran sunan Ammi, akan ina ma tana raye ta ga irin zaluncin da Anty Ama ke mana. Minti 30 a tsakani na kasa haƙuri, na ƙara kiran Kishatu a waya, don ina son na san halin da take ciki. Sai dai duk kiran da nake mata ba a ɗauka ba. Haka na ajiye wayata, na zauna a gefen gado ina rizgar kuka. Ba ni na yi kisan kan da Kishatu ta yi ba, amma ji nake kamar ni na yi. Yanzu idan aka kulle ta akan ita ta kashe shi, ta ya zan taimaka mata? Yanzu haka zan zauna ni ma Anty Ama ta yi min jifar da zan aikata abin da ban sani ba. Wayata na sake ɗaukowa na ƙara kiran lambar Kishatu. Wannan karon a kashe na ji wayar. Haka na hau addu'a a fili ina Allah ya fidda ta a cikin wannan masifa. Ni kuma Allah ya kare ni daga sharrinta. Kamar zan kira Anty Ama a daren haka nake ji. Sai wata zuciyar kuma ta ayyana min. Idan kuma ƙarya Kishatu ta min fa da gangan ta kashe saurayin nata. Idan kuma ƙarya take ba Anty Ama ce ta jefe ta ba. Haka ne ta saƙe-saƙe hankalina a tashe. Kiraye-kirayen sallar asuba ya sa na miƙe na shiga banɗaki. Na ɗaura alwala na fito na tada sallah. Addu'a kawai nake akan Allah kar ya ba wa Anty Ama ikon cutar da ni.
Allah ya fidda Kishatu a cikin wannan masifar. Sai da na gama azkar ɗin da na ciro a wayata da sai na gama addu'o'ina nake karantawa. Ina shafawa na nemo lambar Yaya Ayuba. Bugu ɗaya ya ɗauka. Da Allah ya sa lafiya nake kiransa a irin wannan lokacin.